Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, kuna tare da tashar AMD TV Hausa. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan yanayi. Mun samo labari da ɗumi-ɗumi inda aka tattauna da jaruma Rahama Sadau a gidan talabijin na Deutsche Welle. A cewar Rahama Sadau, babu wani abu da za ka yi a duniyan nan ba a yi maganarsa ba. Ta ƙara da cewar Rahama Sadau ba na saka abin da zai jawo cece kuce a shafi na. Sannan kuma ta ce kowane mutum akwai yanayin da yake yin posting ɗin shi a shafinsa. Ta kuma daɗa da cewa mutane da dama suna yin abin da ya fi nata, kuma gashi a cikinmu suke. Ta ƙara da cewa saboda kowa akwai irin nasa salon, a cewar Rahama Sadau. Sai aka tambaye ta, shin da gaske ne hukuma ta neme ki? Rahama Sadau ta ce, "I, hukuma ta gayyace ni, sai dai ba akan wannan abin da ya faru ba." A cewar ta, ta fi kowa baƙin cikin abin da ya faru. Kuma ta daɗa da cewar ni ban ma ga comment ɗin ba da idanuna sai da aka ankarar da ni. Sai aka tambaye ta, shin ko kin yi nadama da abin da ya faru? Jaruma Rahama Sadau ta ce tabbas na yi nadama sosai da sosai. Ku ci gaba da sauraron tashar AMD TV Hausa inda za mu rinka zakulo muku labarai da dumi su na ban haushi da ban al'ajabi, kai wani sa'in har da na keketa dariya. AMD TV Hausa ta kuce.